Ma'ana wanda zai taimaka mana, wanda zai kare mu, wanda zai tsare mu. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ubangiji shine waliyin mummunai, abin nufi mataimakin su, majibincin lamarin su, mai ba su kariya, mai ba su tsaro. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Huwa maulana, shine majibincin lamarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya wajaba mummunai su dogara. Kada ka dogara ga kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na sha faɗa mana a cikin wannan karatu cewa rukunin tawakkali guda biyu ne. Rukuni na farko, sakankancewar zuciya, cewa duk abin da na samu na amfani daga Allah ne, abin da kuma ya shafe ni kishiyar haka to kuma shi ya kaddara. Rukuni na biyu, riko da sababi, wato in yi riko da sababi, wato hanyar da aka tsara don samun kaza to in bi wannan hanyar. Dole sai mutum ya mallaki gona da irin shuka. In an yi ruwan shuka sai ya je ya ɗauki sungumi da iri ya shuka, sai ya yi noma, sai ya yi maimai, sai ya yi kaza kafin da damana, kafin da kaka ya ce zai girbi wani abu. To wannan shine sababi, sai in yi riko da sababi. In na yi riko da wannan sababi, sai Ubangiji ta'ala ya bani dausayi a gonata, ya bani yabanya, ya bani kaka mai albarka. To kare in ɗauka dabara ta ce da iya noma na, da iya sa taki, da kaza da kaza ɗina. A'a, lallai farkon al'amarin daga Ubangiji ne, ni dai kawai na yi riko da sababi. To wannan shine rukuni guda biyu na tawakkali. Mutum ya riko da sababi, sannan kuma ya dogara ga ubangijin sababi, shine Allah ta'ala. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Qul, sai da su, wato su munafikai waɗanda suke jiran wa mummunai wani abin ki ya same su, wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, wato suna jiran wani abin ki ya same ku. Ce da su, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, shin akwai abin da kuke mana jira ya same mu in ba ɗaya daga cikin mafi kyawu guda biyu ba? Ba wani abin da kuke jira ya same mu fa sai ɗaya daga cikin mafi kyawu guda biyu. Mafi kyawu na farko, shahada. Ko a mizanin ku kuna ganin mun mutu, mun yi hasarar ranmu, amma mu a mizanin mu da sikelin mu muna ganin mu rayayyu ne, tunda Allah ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim